فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل وارزقنا اجتنابه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukacin sarki, wanda cikin yaddansa da ikonsa ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan yammaci, a wannan masallaci namu mai albarka, kamar yadda muka saba a wannan wata na Ramadan, don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a yau muna 17 ga wannan wata mai albarka, shekara na hijira 1447, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 3 miladiyya, shekara ta 2026. A tafsirinmu na jiya muna suratu Saba, inda muka tsaya akan aya na 9 ko? A aya na 9 jiya muka tsaya. Yau cikin yardan Allah da ikonsa za mu ɗaura daga inda muka kwana a jiya. Wato za mu tashi akan aya na 10. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا. يا جبال أوب معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ataina Dawuda minna fadla. Haƙiƙa mun baiwa Annabi Adamu, a Annabi Dawud ayoyin, mun ba Annabi Dawud ayoyi, falala daga gare mu. Ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr, ya ku waɗannan duwatsu, ko ya duwatsu, ku maimaita tasbihi a tare da Annabi Dawud. Wa alanna lahu alhadid. Sannan shi Annabi Dawud Allah ya hore masa ƙarfi. Allah ya ce muka lausasa ƙarfuna a gare shi. Yadda Annabi Dawud idan ya ɗauki ƙarfi ba sai an kai makera ba, ƙarfe idan ya ɗauka da hannun shi kawai zai dunkula duk abin da yake so ya sarrafa da ƙarfe haka zai sarrafa su. Shi ne Allah ya ce mun ba wa Annabi Dawud da falala daga gare mu. Duk duniya ba ka taɓa ji an ce ga wanda zai ɗauki ƙarfe har ya tankwara shi haka ba da ƙarfin shi ko? Amma shi zai kama kamar yadda mace take kwaɓa fulawa ta sarrafa abin da ya shafi cincin ko wani abu dai wanda ake yi da fulawa, haka Annabi Dawud da ke yi da ƙarafuna. Shine Allah ya ce wa alanna lahu hadid, muka lausasa masa ƙarafuna. An i'mal sabiqatin wa qaddir fi sabr. Allah ya ce ka aikata aikin yin sulke. An san sulke? Wato rigar yaƙi ke, rigar kariya. Allah ya ce ƙera wannan da ƙarfe zai ƙera. Wa qaddir fi sar, Allah ya ce ka ƙaddara jera wannan ƙarafunan ta yanda mai idan da harbin mashi zai yi sai dai da ta ƙarfin ya koma. Kada ya zama da cewa an bar wani ƙofa ta yanda idan da kibiya zai zo zai iya bi ta wannan da yi lahani. Allah ya ce wa amalu saliha, bayan haka kuma ku yi aiki na ƙwarai, ku yi aiki na mutanen ƙwarai. Inni bima ta'maluna basir, lallai ni mai ganin ku ne game da duk ababen da kuke aikatawa. Akan duk abin da ɗan adam yake aikatawa Allah yana kallon su. Sai Allah ya ci gaba da cewa da Sulaiman.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wali Sulaiman riha, Annabi Sulaiman kuma Allah ya hore masa iska. Guduha shahrun wa rawahuha shahr. Tafiya da za ku yi na wata guda, shi wannan iska din safiya guda yake yi da shi kawai. Jama'a idan za ka tafi, in za a yi tafiya na wata guda, a kama tafiya sai an kai wata cif kafin akwai kuɗi kaza. To shi safiya wannan iska za su ɗauke su kai shi daidai ko kafin ku ji sai kun yi wata. Warawa yammaci ma wurin da za ku je sai kun kai wata guda, to yammaci kawai da yamma wannan iskan zai ɗauke shi kai shi daidai da za ku yi wannan dogon tafiya. Allah ya ce wa asalna lahu aynal qitr, sannan muka hore masa magudana magudaniya na dalma. Duk wani makeri ko kuma masu haɗa tukwane ai sai sun narke dalma tukuna ko kafin su sarrafa shi. To shi Annabi Sulaimana an mushi tekun shi ne kawai, ta duk yanda zai ɗiba, duk yanda za a ƙera wani abu, ɗibawa kawai za a yi, ba sai an narka ba, a'a, za a ɗiba ne kawai sai a yi abin da za a yi da shi. Allah ya ce wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi bi idhni rabbih. Sannan muka sanya aljannu masu gaba da shi bi iznillah, da izni rabbi, da izni sa. Bi ma'ana masu yi masa aiki su ne wa aljannu.
Ne ma'aikatansa. Allah ya hore su, Allah ya halicce su ne kawai don saboda ba su yi aiki ma Annabi Sulaiman. Shi ba mutane ne za su yi aiki a gare shi ba, amma da mutane masu aiki to, amma ma'aikatan shi wanda yake sa su yi aiki su ne jinnu. Allah madaukake cewa mayyaz minhum, daga cikin su duk wanda ya niyan ya gudu akan aikin da aka daura shi, duk wanda ya yi niyan ya guje ma an amrina, game da umarninmu da muka yi masa, nuziquhu min azabis sa'ir, za mu ɗanɗana masa azaban sa'ir. Shi Annabi Sulaiman ɗa ne ga Annabi Dawud alaihi salam, amma malamai sun ce ba shi kadai ba ne ba, amma dai shi Allah ya zaɓe shi ya bashi annabci da mulki kamar yadda aka baiwa baban shi. Ba wai gado ba ne ba, domin ba gadon annabta, Allah ya zaɓe shi ne ya bashi. Shi yasa idan muka duba Annabi Yaqub alaihi salam a yana da 'ya'ya da yawa. Kaga idan gado ne, wa ya fi cancanta a fara ba da gadon? Sai a ba babban su aiko in za a ba da gadon annabta, amma sai aka ɗauka gaba kusan ƙaramin su. Saboda haka ba a gadon annabci. Duk da Allah ya ce wali Allah wa warisa Dawuda Sulaiman, Annabi Sulaiman ya gaji wa? Ya gaji Annabi Dawud. To amma shi kadai ne, ko an ce ba shi, su suna da kamar Annabi Zakariya, shi ma ya haifi ɗa annabi, Annabi Ibrahim ya haifi ɗa annabi, amma gadon su suka yi? A'a, akwai sauran 'ya'ya din. To saboda haka shi ma Annabi Sulaimana ba wai shi kadai ba ne ba dan Annabi Dawud alaihi salam, amma Allah ya zaɓe shi ya bashi mulki, sannan ya bashi ne, ya bashi annabci. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-insi, min al-jinni wal insi wat tayr fahum yuzaqun. An hore ma Annabi Sulaimana ababai da yawa. Shine a wannan ayan yake nuna cewa duk yanda zai je akan iska yake tafiya. Haka zalika Annabi Sulaiman in zai tafiya a gurin da akwai dimir, akwai zafin rana, tsuntsaye za su zo su mishi mai, sai su yi masa lema ba tare da wani yana riƙe leman shi ba, kamar yadda sarakai suna tafiya ga akwai mai riƙe musu lema ko shi nashi tsuntsaye ne. Kuma Annabi Sulaiman Allah ya hore mishi jin maganar dabbobi. Hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatu ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Allah ya ce fatabassama dhahikan min qawliha. Annabi Sulaiman sai ya murmushin dariya saboda me? Zancen tururuwa. Tururuwa ne ta yi magana cewa ita ma shugaba ne a cikin mai danginta. Ta ce kowa ya gudu ya shiga cikin gidajen shiga. Annabi Sulaiman na zuwa da mai da rundunoninsa, kada su tattake ku. Sai Annabi Sulaiman jin wannan maganar da ta yi sai ya murmushin dariya. Kaga shi Allah ya hore mishi mai magana na ababai. Wata faqara tsaira faqala mali la ara al-huda huda am kana min al-ga'ibin law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin fama kasaba ghayra ba'id faqala ahattu bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Yace inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulliha wa laha arshun azim. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili wa ma kanu yahtadun. Haka ne ayan ko? Allah madaukakin sarki ya hore mashi jin maganar mai tsuntsu. Alhuda huda tsuntsu. Alhuda huda yana da wanda suke tafiya tare da Annabi Sulaiman. Shine mai nuna musu yanda ruwa yake. In ana buƙatar ruwa za a sha ko za a yi sallah ko za a yi wani buƙatuwa na ruwa, domin Allah ya ce wanda anna minal ma'i kullu shay'in hayy. Ruwa shine rayuwa. Duk abin da za a yi dole sai da ruwa. To shi wannan alhuda huda shine mai nuna ma Annabi Sulaiman inda ruwa yake. To an ji kishi ko ana buƙatar ruwa ba gan shi ba. Annabi Sulaiman ya ce mali la ara alhuda huda am kana min alga'ibi. Me yasa ban ga alhuda huda ba, ko baya cikin tafiyan ne? Yace law azibannahu azaban shadida, zan azabtar da shi azaba mai tsanani. Aw la azbahannahu, ko ma in yanka shi. Aw la yatiyanni bi sultanin mubin, ko kuwa ya zo min da wani hujja bayyananne.
An ɗan tsaya kaɗan, fa makasa gaira ba'id, fa qala ahattu bima lam tuhit bihi min saba'in ko wajituka bi saba'in yaqin. Yace na zo maka da wani labari ne daga garin ina? Saba, wanda shine Yemen kenan, wanda wannan surar da muke karantawa shine mai wannan sunan. Yace ya zo mishi da labari ne, ya je ya tarar da wata mata wanda ake mata sujjada, ana wata mai sarauta, mutanenta na girmama ta, suna bautan mai rana. Kaga mahallin shahid, yana magana da mai tsuntsaye. A can mun karanta ya magana da mai tururuwa, a nan yana magana da tsuntsaye. Allah ya hore masa waɗannan ababai. Sannan ga abin da Allah yake faɗa mana nan, an hore masa na ruwan dalma, ta yadda kawai in za a yi amfani da shi ɗebawa ake kawai a sarrafa abin da za a yi da shi. Sai Allah ya ci gaba da cewa ya alamuna lahu ma yasha.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
Na'am.
اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Na'am.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah madaukakin sarki ya ce ya amaluna lahu ma yasha, suna aikata masa duk abin da ya so, duk abin da Annabi Sulaiman yake da buƙatuwa in ya ce ayi, su waɗannan aljanu din suna aikatawa. Min mahariba, na gine-ginen masallatai, yana sa su gina masa masallatai wurin yin ibada. Wata masila da mutum mutumi suna kera masa, wajifanin kal jawabi, sannan suna kera masa akushi, ko mu ce plate kenan, ko abincin abinci. Suna kera masa wannan akushin da suke kerawa, kai idan ka gan shi ka ce tafki ne saboda tsananin girman shi. An san tafki yayi ko? Shine kamar ruwa, kamar a ce dam kenan haka ko? To yanda suke kerawa, suna kera mashi wannan abun, suna kera su da girman wanda girman su yakan kai kamar tafki. Ko kudurin rasiyat, sannan da tukwane wanda suke da kafafuwa a tsatsaye suke waɗannan tukwanen. An ce tukunyan ma in dai har za a dafa abinci a ciki, masu zuba abinci a ciki sai sun hau lada kafin su je su zuba abincin. To an ce plate ma kenan gashi nan da girma ko? Bare kuma a ce tukunyan sai an hau tukunna sannan a zuba abincin da za a ci. To aljanu ne suke sarrafawa. Kuma mu sani aljannu ba wai suna da jiki ne irin namu ba fa. Manzo Allah sallam ya siffanta mana aljannu. Manzo Allah ce kulikal malaikatu min nur, an halicci mala'iku ne daga mai haske. Wa kulikal janna min marijin min nar, su kuma halicce su ne da mai harshen wuta, ba wai da kasan wuta din aka halicce su ba. Wuta ana iya kama shi? Ka san idan wuta yana ce balbal, idan ka zo sai dai ka ƙone, ba za ka iya kama shi ba ko? To haka jinnu suke. Shi yasa Bahaushe yake kiransu da mai iska. Za su iya shiga cikin jikinka ko ta ko'ina su yi yawo kamar yadda jinin jikinka yake gudu, haka manzo Allah ya faɗa. Kaga sai wanda Allah ya kare kawai. Ba ka da ta cewa ka ce a ai na fi ƙarfin jinnu. Ai sai in ka riƙe Allah shine ka fi ƙarfin aljanna. Muddin ka riƙe azkar da manzo Allah sallallahu ya koyar dan saboda neman kariya, to shine ka fi ƙarfin aljanu. Amma kai ta wani babatu, kai kana ba da magani ko kaza da kaza, kai ka fi ƙarfin jinnu, wallahi ƙarya ne. Waye shugaban aljanu? Ba shi ba ne shedan? To kafin a haife kakan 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 ka na dubu yana nan. Tunda kafin a halicci Annabi Adam ma yana raye ko? Da dadewa ma. Kuma sanadiyan haihuwa, sanadiyan halitta Annabi Adam din ne ma ya kan gari. In ba haka ba da Allah ya ce shi Iblis ya kasance a cikin mala'iku ai ko? Amma daga baya sai ya saba umarnin Allah madaukakin sarki. Da yana cikin mala'iku kuma yana daga cikin masu girma a cikin mala'iku.
Amma dai shi ba mala'ikan ba ne, shi aljani ne. Amma daga baya shi kenan sai kan gare, saboda an ce ya mai yayi sujada ga Annabi Adam. To in kana tunanin cewa wai ka fi ƙarfin aljani, ba ka fi ƙarfin shi ba. Ba wanda ya sai fi ƙarfin shedan. Ahmadu bin Hanbal ya kwanta jinya, ɗaya daga cikin manyan limamai na mazhabobin mu ɗin nan guda huɗu, wanda ma aka ce kusan shine shugaban su baki ɗaya. Ahmadu bin Hanbal, Imamu Shafi'i, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, ko waɗannan. To shi lokacin da ya kwanta jinya, shikenan sai ɗan shi yana yaji yana cewa la ba'adu, la ba'adu. Shikenan can sai ɗan ya tambaye shi, me yasa na ji kana ta maimaita wannan kalmar? Sai ce ai shedan ne ya zo kusa da ni yana leƙa ni ta katanga, yana Ahmadu dan Hanbal ka tsere min, na gagaran samu rabo a jikinka. Shi kuma yana a'a, har yanzu dai tun da dai rai bai fita a jikina ba, har yanzu da saura. Bai ma'ana abin da shedan yake so ya ce a'a, ai mu gangarin ne, ai ka isa da ni, ni da Allah ya riga ya tsarkake kai, ka isa ka kusa da ni. Kaga a nan ma ya samu abin da yake so kenan. Domin shi shedan kullum damuwan shi ya ga cewa ƙarshen ka yayi muni. Duk abin da kake yi kai tai yana zuba maka ido, yana ta ƙoƙarin yunkurin dai ya kifar da kai, bai samu dama ba, amma son shi a ce kafin ka koma zuwa ga Allah ya samu riba kanka. Babban damuwan shedan kenan. Kesa Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyi na shaitan. To saboda haka muna magana ne akan aljanu. Aljanu daga jinsin sa suke. Kawai abinka da su shine ka dinga neman kariya. Kuma daga cikin su akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba. Sun ce wa anna minal muslimina wa anna minal muslimina wa minna duna zalik. Ko daga cikin mu akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba. Suna da musulmai a cikin su, suna da waɗanda ba musulmai ba, kamar yadda a cikin mutane akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba. Kuma idan zaka kasa sai ga wanda ba musulman ba sun fi yawa. Haka su ma din, saboda ashararai sun fi yawa a cikin halittun Allah. Amma waɗanda Allah zai musu hukunci kenan, bi ma'ana wanda za a kai su aljanna ko gidan wuta. Domin dabbobi hisabi da za musu ba za musu hisabi ne na cewa ku je gidan aljanna sauran su je gidan wuta ba. Cewa za a yi kunu turaba, ku zama ƙasa turbaya. Amma aljani da ɗan adam kowanne za mushi hisabi ne ta yanda ko ya zama mai jin daɗi na tutur, Allah ya samu daga ciki, ko ya zama mai shan wahala khalidi na fiya abada, Allah ka tsare mu. To Allah ya hore ma Annabi Sulaimana, ya hore mishi aljanna. Kuma ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Sai Allah ya ce i'malu ala Dawud shukura. Ku yi aiki ya ku iyalan Dawud, ku yi aiki sannan ku zama masu godiya ga Allah. Bi ma'ana godiya da kamar yadda ko da yaushe muke faɗa, godiya ma Allah nau'i nau'i ne. Ana gode ma Allah da baka, ana gode ma Allah da dukiya, ana gode ma Allah da gabbai. Dukkansu ana so bawa ya zama mai yi. In ya kasance ba ka da abin da za ka gode ma Allah gurin bayar da sadaka, wato da dukiya kenan, sai ka yi da mai da gaɓoɓinka gurin yin ibada. Ka zama mai yin azumin taɗawu'i, ka zama mai yin yawaita karatun Alƙur'ani, mai yawan sallan nafilfili, mai yawan zumunta, mai yawan ziyara. Kuma ya zama na duk maganar da zaka faɗa ka dinga magana mai kyau. Wal kalimatu tayyiba sadaqa, magana mai kyau ma sadaka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ka haɗu ma da ɗan uwanka da sakin fuska sadaka ne. To duk ire-iren waɗannan su ne abin da ake nufi da godiya ma Allah akan ni'iman da Allah ya maka. Domin ko Allah ko kullum wahala kake sha, dole ka gode ma Allah, tunda Allah ya yi ka jinsin ɗan adam, kuma Allah ya baka rayuwa ko bai baka lafiya ba, ka dinga gode ma Allah. Annabi Ayyub alaihi salam Allah ya mishi jarabawa irin jarabawan da ba taɓa ma wani irin shi ba na cuta, amma duk da haka kullum a godiya ma Allah yake. Ba irin ka ba yanzu kanka yana kama ciwo, wa ina ganin kamar da kan nan ne zan mutu, kullum an sha magani gashi nan. Wani an tambaye shi an ce ya jiki, ya ce to jiki dai gashi nan dai. Ba godiya ma Allah ke. To ya zamana cewa ko da yaya kake ciki, ai ba washe ce ka gode ma Allah ko kana bakin kura. Ka yi ƙoƙari dai ka gode ma Allah, ko da bakinka, ko da gabanka, ko da dukiyanka.
Wannan sharadi kuma duk wanda ya gode ma Allah sai Allah ya ƙara masa, wanda ya kafirce mishi kuma to ba ya ki azaban Allah din ba. Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Amma maganan godiya da yake ɗin nan daga cikin bayi, bayi kaɗan ne kawai masu gode ma Allah din. Yanzu godiya ga Allah mu ya wuce godiya ga Allah ne da ashararanci. Allah zai ma mutum ni'ima, maimakon ya gode ma Allah ta hanyar ni'iman da ya masa, amma sai ya gayyato shedanu. Ya wuce haka ne? Nawa nawa ne mutum yana neman haihuwa, ya matsu ya samu haihuwa, Allah ya albarkace shi ya ba shi haihuwan, amma abin da za a yi ranar suna shine kiɗa, abin da Allah ya hana. Za a gayyace DJ ya hana mutanen anguwa sakat, a ta ganga, iyaye mata a fita ana rawa, ana munna, ana manne. Ana ba da labarin wani bawan Allah irin mai tafiya ɗaukan hoto ne a gidan biki haka. Shi kenan yana ta ɗaukan hoto, sai ya ga wata kyakkyawa, ya ɗauki hotonta ya tara a cikin wayan shi. Ya yi ta neman ta bai ganta ba, ya zo suna hira da abokin shi. Shi kenan sai yana ta, wallahi wata yarinya ce jiya da na je ɗaukan hoto a gidan biki, na ɗauki hotonta, gashi ina ta neman ta ban ganta ba. Sai wannan abokin ya ce nuna mun hoton mu gani. Yana nuna mashi, sai mata ta ce, matan shi ba. To ba sakacin ba kenan, tunda ya bata ta tafi, ai kaga shikenan. To nawa nawa ne wanda aka yaƙe su a irin wannan? Matanka ba ta wannan gidan bikin, ba ta kowane rana sai ta je gidan biki, sai ka ce ta zama ƙirjin biki. Da wanda aka gayyace ta da wanda ba gayyace ta ba sai ta je. Kuma ba komai za a yi ba illa face daga a yi gulma, a yi kiɗa, a ci abinci, a tashi shikenan. Kila ma ba za ta yi sallah ba a ranar. Mai ɗan imani kenan idan aka dawo da daddare ta tattara sallolin ta haɗa su lokaci guda ta yi. Ba su yin sallah. Ba inda za a yi ana kiran ma dama a bari a yi sallah ai. Saboda wata ko tana sallah tana jin kiɗan ta ƙarshe garin karatun Fatiha sai dai ta yi imamin waƙa cikin sallah. Saboda haka ba su sallah. To kada ka kuskura kai Allah ya maka ni'ima, maimakon cewa ka gode ma Allah da gabanka ya zama gaban ne kuma za su zama abin sabo ga Allah subhanahu wataala. Allah ba zai tambaye ku akan jin ku da ganin ku, sannan da zuciyanku sai Allah ya tambaye ku. Wallahi duk abin da Allah ya maka na ni'ima a jikinka sai Allah ya tambaye ka. Manzo Allah sallallahu ya fita da daddare yana jin yunwa. Yace bara ya je gidan Sayyidina Abubakar, kila zai samu abinci ya ci a nan gida. Ya kama hanya zai je gidan, sai ga Sayyidina Abubakar ya fito. Sai ce, a me ya fitar da kai? Sai ce yunwa ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ni ma yunwan da ya fitar da ni, to mu je gidan Umar. Sun kama hanya za su gidan shi Sayyidina Umar, shi ma sai gashi nan ya fito. Manzo Allah ya ce me yasa, me ya fitar da kai? Ya ce yunwa ne ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ma duk abin da ke tafi da mu kenan. Ya ce to mu je gidan wani daga cikin sahabbai da ake kira Abu Musa al-Ash'ari. Sun tafi gidan, sun yi sallama sallama har sau uku, baya gida, ba a tambata amsa ba. Sai da manzo Allah ya juya zai tafi, sai ta fito. Ya ce ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce to ya ina ta sallama ba ki amsa ba. Ta ce ya Rasulullah, inda za ka maimaita su 100 ina son ta jin muryanka, tun da addu'a ne kake yi. Addu'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu alaikum a gidanka. In ka samu wannan ai kaman ka samu duk duniya ne baki ɗaya. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Manzon Allah ne bai furta wannan a gidanka. Akwai abin da za ka samu sama da wannan? Sai ta ba manzo Allah sallallahu wuri a cikin gida tare da makararrabansa da suka zo. Can sai ga ta manzo Allah ya tambaye ta ina mai gidanki, ta ce ai ya je nemo ruwa. Kwatsam sai ga shi nan ya zo, ya ka kawo abinci, aka dafa kaji ne ko dai duk dai abin da dai aka dafa, ya ba su. Manzo Allah sun fara ci. Manzo Allah ya ɗauki nama zai kai baki, sai ya tsaya yana summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Wallahi za a tambaye ku akan wannan ni'ima da Allah ya muku. Da kun fita kuna jin yunwa, kuna cikin matsatsi na jin yunwa, domin yunwa ya ba ta da hankali, in ji mai bara ko kuma irin bulalan kan hanya ce, fyaɗe yaro ta fyaɗe babba, kowaye ba wanda ya sai ce wai shi ya fi ƙarfin yunwa, ba shi, wallahi ba shi. Ya ce a ainihin yunwa bai sai kama ni ba, kai ka isa.
Manzo Allah ya ce kun ga wannan abin da kuke ci ni'ima ne. A da kuna jin yunwa, yanzu gashi kun ci, kun ji gaba ɗaya komai na jikinku ya dawo daidai. To wannan ni'ima ne, sai Allah ya tambaye. Ni'ima ne ma har ka samu abincin ka cika koshi. Akwai wanda zai ta ci bai koshin ba yi. Sai ka ci rabin malmala ka koshi, shi ya ci malmala 10 bai koshi ba. Ba ni'ima ne Allah ya maka ba? To saboda haka idan Allah ya baka wani ni'ima, maimakon ka gode ka butulce mishi, ka gode mishi. Za ka zana jarabawa, ka zana jarabawa ka ci, maimakon ka gayyato abokanka zuwa yi fati a shashi, yi ƙoƙari wannan kuɗin da za ka yaka ɗin ka ɗauka ka ba wani fi sabilillahi, ka ce na bayar ne saboda farin cikin abin da na samu. Idan ma ba haka ba, ka dafa abinci mai kyau, ka siya kazanka ka yanka, ka gayyato abokanka a zo a ci, a sa albarka cikin abin da ka samu, ka samu lada. Amma ka zo a kashe kuɗin a banza, sannan kuma ka tashi da ɗimbin zunubi, kuma gobe waƙa ga mutane an taru ana a tayawa ne Allah ya sanya albarka a cikin ɗan shi, bayan an gama duk abin da za a yi. In aure ne ma haka, in wani abu ne na farin ciki ya samu mutum, lalle ne wasu ya gayyato ko ya kira mutane a je hall a yi party, a yi kiɗa, a yi rawa, a yi waƙa, a nuna ma Allah cewa mun isa. Bayan Allah subhanahu wataala ya maka ni'ima ne ka gode mishi. To Allah ya ce wa qalilun min ibadi shakur, kaɗan ne masu godiya ma Allah ta wannan hanya, kaɗan ne suke gode ma Allah. To kai ƙoƙari ka zama daga cikin kaɗan ɗin. Duk abin da Allah ya maka, komai kankantan shi, komai girman shi, ka nuna godiyanka ga Allah. Kamar yadda muka faɗa, nuna godiya ba mutum ya dinga cewa alhamdulillah ba shi ba ne ba godiya. Duk abin da Allah ya maka na ni'ima, ka nuna godiya da gabanka da kuma dukiyarka, sannan sai ka haɗa kuma da na baka ɗin, abin da ake so kenan. Sai Allah ya ci gaba da cewa falamma qadaina, ko ka karanta. Allah subhanahu wataala ya ce falamma qadaina alaihi al-maut, yayin da muka kaddara muka hukunta mutuwan shi Annabi Sulaiman a tattare da shi, ma dallahum ala mauti, su aljanun nan da suke aiki ma Annabi Sulaimana ba su sani ba, ba su san cewa ya mutu ba. Illa dabbatul ardi ta'kulu min sata, face wata dabba ce wanda take cin itaciya, take cin katako, ita ce ta nuna musu alamun cewa lalle Annabi Sulaiman ya mutu. Falamma karra tabayyana jin, yayin da aka yi bayyana gurin aljanu sai suka ci allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, oh da muna da sanin gaibu, da muna da ilimin abin da ya faku, abin da ke ɓoye, ma labisu fil azabil muhin, da ba mu zauna a cikin wannan azaba mun wulakanciya ba. Wato Annabi Sulaiman ya sa su aiki, kamar yadda malamai suka ce suna noma ne, wasu ayyukan daidai kamar abin da muka lissafa a nan, suna nan suna ta yi har suka kai shekara guda suna ta maimaitawa, domin lallai ne sai in ya ce su dakata su dakata. Su suna abu ne da umarnin da Allah ya musu da kuma shi umarnin da Annabi Sulaiman ya musu, tunda su ba sa ganin Allah. Shi Annabi Sulaiman ne ake mishi wahayi a ce ya sa su su yi kaza, kuma an riga an faɗa musu duk wanda ya yi yunkurin gudu sai Allah ya mishi azaba. Shi yasa Annabi Sulaiman ya sa su yi aiki, suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi, sun yi kwana da kwanaki suna ta maimaita wannan aikin. Ashe Annabi Sulaiman Allah ya riga ya ɗauki ransa, kuma ya rasu ne yana riƙe da sandan shi, yana dogare a jikin sandan nashi, domin sunnan annabawa ne riƙe sanda. Duk annabawan Allah suna da sanda da suke rikewa, ba irin sandan sarakan mu ne yanzu masu rikewa na gadara ba. A'a, sandan sunna shine wanda za a riƙe kai daidai tsayin mutum, ko ya kere shi, ko ya dan kusa da ƙirjin shi a nan, shine sanda na sunna ke. To irin shi yana dogare da wannan sanda din. Kuma ka san manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa gawan annabawa, idan wani annabi ya rasu, gawan shi baya riɓewa, gawan annabawa baya riɓewa. Kamar yadda ya tabbata a kisan Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa da ya tattara mutanensa na Banu Isra'ila su bar garin Misra, Allah ya ce su yi gudun hijira su bar wannan garin. A lokacin nan to dama Annabi Yusuf alaihi salam, idan ba ku manta ba, shine ya sanadiyan mai zuwan Banu Isra'ila garin Misra aiko.
Lokacin da suka yi da shi a rijiya, aka tsinto shi, ya zauna a cikin birnin Misra a hannun sarkin Misra har ya girma, har ya kurkuku, har dai aka shiga lokacin tsanani na siyan abinci. Dan uwan shi suka zo, ya gane su ko har a wannan lokacin da ya ce to yanzu gashi ku je da wannan rigan ku sa a fuskan baba, idon shi zai buɗe, sannan ku tattaro duk iyalanmu danginmu ku zo, tun daga daula ta samu. Sanadiyan zuwan Banu Isra'ila Misra kenan. In ba haka ba su da a Filistin suke. A nan gurin yayin da suka zo, Annabi Sulaimana a lokacin Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da Allah ya zo ɗaukar ran shi, sai ya bar musu wasiya cewa idan dai har Allah ya ɗauki ran shi, in dai Allah ya kuma lokacin da za su bar garin Misra na fita mai gaba ɗaya, to kar su bar gawan shi a cikin birnin Misra, su ɗauki gawan shi su tafi da shi yadda za su. To yayin da Allah ya umarce su cewa su yi hijira, su ƙaura su bar birnin Misra, shikenan sai suka kama hanya za su bar garin Misra. Sai kawai wuri ya toshe musu, ba sa garin ko'ina, hanya ya toshe, ba hanyar da za su wuce. Sai Annabi Musa ya ce to ai Annabi Musa, Annabi Yusuf ya bar wasicin cewa lalle a ɗauki gawan shi a raba shi da wannan garin, saboda haka abin da ya hana mu hanya kenan. Sai aka ce to wane ne wanda ya san yadda gawan Annabi Yusuf yake? Sai wata tsohuwa ta ce ita ta sani. Sai aka ce to ki nuna mana. Ta ce a'a, ba za ta nuna ba. In ce me yasa ba za ta nuna ba? Ta ce har sai Annabi Musa ya mata alƙawarin cewa za a bata aljanna. Annabi Musa ya ce to ai ba shine ya ba da aljanna ba, Allah ne ya ba da aljanna. Ta ce ka roƙi Allah mana. Sai Allah ya faɗa ma Annabi Musa an ba ta aljanna. Saboda haka ta nuna yadda gawan Annabi Yusuf yake, yana cikin wani tafki na ruwa a cikin akwati. Aka je aka yashe wannan ruwan, sai aka ga akwatin, ana budewa sai gashi nan inda ka san kamar yau aka sashi. Mahallin shahid, gawan annabawa baya riɓewa, ko shekaru nawa zai yi, za a gan shi kamar ranar ne aka sashi, aka ga haske sosai a ciki. Annabi sallam ya kawo wannan hadisin ne cikin labarin annabawa da manzo Allah sallam yake bayarwa da suka shuɗe. Wani bawan Allah ne manzo Allah sallam ya je ƙauyen su, sai ya ma manzo Allah ta goma shi, ya kyautata ma manzo Allah da ababai masu kyau, ya karɓi bakuncin manzo Allah da kyautatawa. Manzo Allah sallam ya ce ina fatan wani rana ka zo garin Madina, ni ma in sakan ka maka da abin da ka sakan ka min da shi. Ana nan ana nan, wannan ba ƙauyen ko sai ya zo garin Madina. Sai manzo Allah sallam ya tambaye shi, ya ce wani abu ne kake so in biya ka da shi sakamakon irin kyautatawan da ka mun a ƙauyen ku? Sai daga buɗe bakin wannan mutumin sai ya ce ina so a bani raƙuma mace. Yanzu dan Allah kai ne ka haɗu da manzon Allah, manzon Allah ce me kake so? Za ka tambayi wani abin duniya? Shine manzon Allah ya ce har tsohuwan Banu Isra'ila tafi ka hankali, ta roƙe ta ce a bata aljanna tukun ta nuna gawan Yusuf, kai kana magana cewa baka wani raƙumi. Ai duk wanda zai haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi misali, manzon Allah ya ce me kake buƙata, babban abin da zai roƙa shine ya bashi aljanna ai. Saboda ya san manzon Allah yana cewa an gama to shikenan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu ya faɗa cewa ranan kiyama akwai mutane 70,000 da ba tare da hisabi ba, ba iqabi, Allah zai shigar da su gidan aljanna. Sai Okasha ya daga hannu ya ce ya Rasulullah, a roƙan mu Ubangiji ya sani daga ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi already, dama kana daga cikin su. Wani ma ya daga hannu ya ce ya manzon Allah, roƙan mu. Sai manzon Allah ya ce a Okasha ya riga ka. Bi ma'ana kar manzon Allah ya buɗe ƙofa kowa ma ya dinga cewa ko da dai yana ciki din dai ba a sanar da shi ba. Kaga sai ya dage da me? Da aiki. Mahallin shahi, Annabi Sulaimana ya rasu yana kan wannan sandan shi yana tsaye, ba alamun mutuwa a jikin shi. Shi yasa su waɗannan aljanu suka ce allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Da muna da sanin gaibu da ba mu kasance cikin wannan azaba mawulakanciya ba. Suna ta yin aiki ba dare ba rana, sun ki su huta. Aka ce tsari ko gara shine ya ci wannan sandan, domin tsari shine mai cin katako ai ko gara ma yana cin katako ai ko ba haka ba. To ɗaya ne daga cikin su shine ya ci wannan itacen. Wasu malamai ma sun ce wai garan ya zo yana faɗa musu cewa ku kuna ta aiki, shugaban naku ba Allah ya riga ya ɗauki ransa. Suka ce da Allah tafi, ba za mu saurare ka ba, tunda bai ce mana mu tsaya ba za mu tsaya ba. Shikenan dalilin da yasa ya je sai ya ci gaba da gwaguran wannan sandan kenan. Da yayin da sandan ya gwagura kasan sandan, sai sandan ya kifar da Annabi Sulaiman a ƙasa, sai suka gane cewa Annabi Sulaiman Allah ya ɗauki ranshi. To yanda ƙarshen Annabi Sulaiman yake ke. Shin Annabi Sulaiman shekaru nawa ya a duniya?
Kana ɗan musulmi, ya kamata ka dinga bibiyan tarihin annabawa, domin kwaikwayo da mutane, jin labaran mutanen kirki yana sa mai ka ɗauki koyo, ka koyi wani abu na ababen kirki da suka aikata, ko da baka yi 100% irin nasu ba. La tarihin annabawa ne, tarihin sahabbai, tarihin salafu salih, magabata na ƙwarai da suka shuɗe, ka dinga bibiyan irin wannan tarihi. Ba wai damuwan ka mujallan kaza, jaridan kaza, wane, a'a, ba laifi ba ne baka je su, ka san tarihin rayuwar duniya kuma ka san tarihin magabata na ƙwarai don ka yi koyi da su. Yana da kyau ka bibiya labarai da suke gudana a rayuwar duniya, don saboda me? Ilimi ne shi ma. Kada ka zama kawai dinkin in za a tambaye ka shugaban ƙasan kuma shugaban ƙasa a sai Tinubu, ka ce baka san sunan shi ba. Me su ga ko da yake da Allah ya ko jariri ya san Tinubu a ƙasar nan. Amma a tambaye ka a ce me sunan gwamnan garinku ko me sunan SSG ɗin garinku da sauransu, kuma kana matashi ma kila ma baka sani ba. A tambaye ka me sunan ciyaman ɗin local government naku, baka sani ba. Ba wai dole ne ka sani ba, amma yana da kyau mai ka sani, yana da kyau. Amma su ba suka fi cancanta ka san tarihin su dan kai kwaikwayo da su? Su ne magabata na ƙwarai, annabawa ne ko sahabbai ne, tabi'ina ne, tabi'u tabi'u, malamai na ƙwarai. Ka bibiye lamarinsu, ka bibiye tarihinsu, wani irin gwagwarmaya suka yi, saboda ba a zama gwani har sai an wahala. To yana da kyau goyi shekaru Allah ya ɗauki ransu. Kuma su annabawan Allah da yawa Allah kan ba su zaɓi lokacin mutuwansu ya zo. Allah yana ba su zaɓi cewa suna da buƙatan komawa zuwa ga Allah ko kuwa sai su buƙaci komawa zuwa ga Allah. To wannan shine takaitaccen kissa da Allah ya kawo mana cikin wannan suratul Saba na Annabi Dawud da Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ɗa ne ga Annabi Dawud. Allah ya hore mashi mulkin duniya kamar yadda ya hore wa mahaifinsa. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية. جنتان عن يمين وشمال. كلوا من رزق ربكم واشكروا له. بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Allah madaukakin sarki ce: laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Hakika ya kasance game da mutanen Saba ko kabilan Saba, Allah ya ce hakika ya kasance a mazauninsu akwai aya, inda suka zauna su waɗannan mutanen garin Saba ko kabilan Saba. Wasu malamai suka ce kabila ne, wasu kuma suka ce a'a, gari ne, sunan garin ne Saba. To akwai aya. Allah ce jannatani an yaminin wa shimal, gonannaki ne da suke da shi hannu biyu, gefen dama da gefen hagu. Amma ba wai gona ɗaya a can ɗaya a nan ba, a'a, nan ɗin gonannaki ne shar, ta yadda aka ce mai tafiya zai iya tafiya akan doki daga safiya, kafin ya kura gona na gefen can sai ya kai kusan yamma ma yana tafiya. Allah ya albarkace su da gona, duk nau'uka na ababai Allah ya ba su na jin daɗi a garin. Sai Allah madaukakin sarki ya ce: kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku, washkuru la, sannan ku gode masa. Kun ga ana ta maganan godiya ne. Duk abin da Allah ya baka na arziki ka gode masa. Allah ya ce ku ci daga arzikin Ubangijinku sannan ku gode masa. Ya yi muku haka ne don ku zama masu godiya a gare shi. Baldatun tayyiba, daɗaɗɗen gari ne suke zaune a ciki, garin su gari ne mai daɗi. Wa rabbun gafur, sannan ga su da Ubangiji mai gafara. Domin duk abin da kai idan ka tuba, Ubangiji zai gafarta maka. To gashi nan suna cikin ni'ima, sannan kuma idan sun yi laifi sun roƙi gafarar Ubangiji ya gafarta musu. Me mutum ya rasa? Ba abin da muke buƙata ba kenan a yanzu, mu samu aminci a garurukan mu.
Muna jin ababai daga nisa, kullum muna tunanin cewa zai zo ya same mu ko? Ababai suna nesa da mu ta yadda muke gani kila a media yadda ake walakanta mutane, a kama su, a dake su, ko a shiga garin su a tayar da su, ko a ba su notice a ce ku bar gari lokaci guda kawai, a ce ku bar garin. Kamar yadda wani dan uwan mata na ne a can a Yobe ya ce kawai kwatsam haka kawai aka tura musu da leta, kawai an ba su sati ɗaya gaba ɗaya su bar garin. Yan Boko Haram, ko su bar garin ko duk abin da ya faru da su suka jiyo. Ya kira ne ce dan Allah yana neman rancen kuɗi ne, saboda kuɗin shi yana banki, kuma shi wayan shi ma yanzu ba yana ɗin bai iya transfer ba, kuma katin shi ma ya manta da shi a garin, ga halin da suke ciki. To kaga mu dai mun gode anan muna cin aminci, amma kuma kullum muna cikin me? Muna cikin tsoro. To su waɗannan Allah ya amintar da su a cikin garurukansu, ga daɗi a cikin garin, ta yadda aka ce kuda ma ba shi a garin, kuda wannan bai da irin garinmu gashi nan gidajenmu duk irin wani abu, wai 'yan matan Kaduna ne ko me, kullum sun bi sun dame mu. To su kuda ma ba shi, bare sauro, bare kuɗin cizo, duk ba komai a garin. Garin ga ni'ima, ba zafi ba sanyi. Allah ya jiyar da su daɗi. Allah ya ce fa'aradu, sai suka bijire duk da ni'iman da Allah ya musu ɗin nan, sai suka bijire akan duk ababen da Allah ya musu, suka kafirci. Ka san wani daɗi ya mushi yawa ne sai ya kafirci. Shi yasa Hausawa suka ce mutum ba a sanin shi sai ya yi kuɗi, shine ake iya gane kalan shi, mutumin kirki ne ko kuwa ba mutumin kirki ba. Wani kuna zaman talauci da shi ka gan shi mutumin kirki mai haba-haba, amma yana yin kuɗi shi kenan sai ya zama na cewa abokan shi su ne masu kuɗi, masu kuɗi su ne abokan shi. In Allah ya mashi wani ni'ima shi kenan sai ya manta da sauran abokan shi wanda aka yi gwagwarmaya. To yayin da suka ji daɗi sai suka bijire, suka kafirci. Allah ya ce fa arsalna alaihim saylal arimi, sai maka aiko musu da ambaliya na ruwa, ambaliya na azaba. Wa baddalnahum, muka canja musu bi jannatihim, da wannan gonan nakin nasu nau'i biyu, yaminin wa shimal ɗin nan, aka canje su da shi jannataini zawatai ukulin kamtin, aka canja musu da wasu gonan naki kuma na waɗannan ababan ci masu ɗaci. Wani itaciya ne da Allah ya canja musu da shi, idan suka tsinci abin za su ci sai su ji ɗaci, mai ɗaci ne wannan abin. Wasilin da goruba, ai kaga ba abin da zai sa mutum ya dinga cin goruba an ba yunwa ba ko sai mace mai ciki ta ce tana jin marmarin cin goruba. Amma kai haka kawai a ce yau abincin da za a ci a gidanka kenan, ka zo gida kawai ka tarar da a cikin plate ɗinka an tara maka goruba. Shin za ka yadda? Bare ma kila ce ka tattaro abokanka kawai, haka ga rena ku. Kamar yadda aka ba mu labarin, wani yana ba mu labari wata mata mijinta ya kira ta yana saboda ta bakanta mashi rai, saboda ta ɓata mashi rai, shi kenan sai ta dafa dankali, kuma ta san baya cin dankali, dankalin Hausa kuma busa, ta cika a cikin kula, ta zuba gishiri a cikin kulan miya, ga ruwa a cike a jog. Sai ya zo da abokan shi guda biyu, suna zuwa sun zo na falo, ya kira ta ta kawo abinci, tana zuwa sai ta kawo dankali. Shi yana tsammanin cewa an yi wani shinkafa, wani abinci ne mai daɗi ne, ana buɗe kawai sai ya ga dankali. To amma bai ce mata komai ba. Ya ce au, ya ce da abokan nashi, dan Allah ku yi haƙuri ba, wallahi na manta, ta kira ni ma ta ce in ba da kuɗin ce ba ne, na manta. Kaga kila dalilin da ya sa kenan kawai ta dafa wannan dankalin, ta yi hikima ta dafa dankalin nan, ko ya haƙuri ko za mu je. Suka ce a'a, ai abinci ne mu ci mana, su ma suna da buƙata yi. Haka suka bare, kowa ya ci. Ya tashi ya raka su, kowa ya tafi. Ya zo zai fita da rana, ta ce a kawo kuɗi za a yi ce bane. Ni kan ce to ba damuwa, na zan turo da abinci. Kawai yana tafiya sai tura da buhun dankali. Ta dafa dankali ta ci, shi ya ci abinci shi a waje. Washe gari zai fita, Ta ce baka ba da kuɗin cefane abin da za a ɗan yi na kalaci ba. Ya ce ba damuwa, a dafa dankali. Ta kira shi yana ofis, abincin rana a dafa dankali, na yamma a dafa dankali. A je sai da aka jera kwana 3 kullum yana ce masa ta dafa dankali. Ta ce tun da haka ne ta za ta tafi gidansu, ta yi yaji. Ta tafi, bai ce komai ba. Wani rana sai ga babanta yana kiran shi. Ya ɗaga wayan ya ce baba, ya ce ina son ganka gida. Ce to shi kenan. Tun daga ranar sai bulokin layin baban. Ya ce ana nan ana nan, wani rana sai suka yi kicin kusa masallacin juma'a da baban. Ya ce a'a wani ina kiran ka kuma wayanka sai ina jin shi zabi ji ya dai? Sai ya ce a'a ina ga kila an samu matsala ne. Sai ce to ina neman ka gida, tunda dai sun ido biyu kaga zai zo kenan. Shi kenan sai ya ce na ga matanka a gida, na tambaye ta ki ta bani ba sai kai kuma na kira ka ki ka zo, me ya faru? Sai ce kaji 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 ga abin da ya haɗa mu, kuma ni damuwa na ta ce wani ka yi haƙuri kawai ta ki. Saboda haka shi yasa na ce tunda ta ce za ta yi yaji shikenan ta yi yaji. Ni a yanzu a shirye nake, in ta ce in yi haƙuri shikenan za ta koma. Ta ce in baka haƙuri ka cutar da ni, in baka haƙuri ai ba zan ba da haƙuri ba. Baban ya ce to kuma ba za ta kwana mashi a gida ba, sai dai ta koma can. Shikenan shi ya wuce ya tafi abin shi. Sai ta dawo gidan. To faga ta ta dawo kuma ba komai a gidan, sai ya tura da wani buhun dankali. Ta dafa ta ci. Yana dawowa ta ce don Allah ka taimaka mana ko dan rasara dan siya mun ko da dan biredi dan wani abin nan an dan sha. Ya ce a ba dankalin na ya kare ne buhu da harkin cinye. Kawai ta tsuguna ƙasa tana don Allah ka yi haƙuri wallahi. Ta ce a gaban baban ki kiki ba da haƙuri yanzu. To su wasu mata haka suke, ba duka ba zaki, a ruwan sanyi ka dafa su. Ke sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in zahabta tuqimuha ne kasarata, an kai ƙoƙarin miƙar da ita sai ta kare. Wastausu bin nisa'i kaira, ku yi wasici ga mata na alkhairi. Fa innahunna khuliqna min dala'in, an halice su ne da karkataccen kashi na haƙarƙari, wanda shine kashin sama din na yafi karkacewa. To muhallin shahid, su waɗannan mutane an canja musu abincin da suke ci na daɗi, ga sunan su abulle su wa duk kayan dai marmari na gonannaki masu daɗi a da da suke ci, yanzu an canje su da shi, an ba su abinci mai ɗaci da goruba wa asalin wa shay'in min sidrin qalil, da kuma wani abu na daga magariya. Magariya shine abincin su. Waɗannan su ne abincin da Allah ya canja musu. Allah ce zalika jazainahum bima kafaru. Wannan an sakan ka musu ne saboda irin abin da suka kasance suna aikatawa na kafirci. Tunda an jiyar da su daɗi maimakon su bi Allah, sai suka ce su kafirci ne za su yi. Yasa sai Allah subhanahu wataala ya saka musu da wannan. Wa hal nujazi illa al-kafur, shin akwai wani sakamako da ya dace a yi ma kafiri in ba wannan ba? Ba wani sakamakon da kafiri za a yi mashi illa face wannan. Kuma duk wanda Allah ya shigar da shi cikin wani tsanani a duniya nan bayan ya jiyar da shi daɗi, Allah yana mashi hannunka mai sanda ne. Bi ma'ana Allah yana maka nasiha ne ka gane. Yana cikin jin daɗi kwatsam kawai sai ya ga cewa ya shiga cikin wani kunci, to ya gode ma Allah. Ko a watan azumin nan, Farfesa masu dalwa ya amsa wani tambaya, ya ce wani bawan Allah ya kira shi yana tambaye shi, baya son ka, in Allah yana so ya maka azaba gobe kiyama sai ya barka dukiyar naka kai ta cin shi yanda kaga dama, kana aikata sabo yanda kaga dama, domin ka mutu Allah ya kama ka. Domin Allah yana ma mutum talalaye, in dai kaga kana ta aikata ma sha'an Allah yana kallon ka, to wallahi tallahi ka kiyaye ƙarshen ka. Duk abin da kaga dama ka aikata na ashararanci, kuma duk abin da kake buƙata kana samu, a kusan ka cire banka a duniya. Ba Allah ya faɗa cikin suratul Zukhruf ba, walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yazharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un. Allah ce wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayati dunya. Ba dan kar mutane su koma su zama jinsi ɗaya ba, su koma gaba ɗaya zama kafirai ba, da ya ji yadda kafirai daɗi irin daɗin da ba su taɓa samu ba, ya zama na cewa gidajensu ma duk na zinari ne kawai, duk abin da suke buƙata na daɗi za su samu. Amma idan aka yi haka, in Allah ya haka, akwai masu raunin imani a cikin muminai, Sai mutane kuma sai su ta komawa kafirci, sai tunanin cewa to muna bautan Allah, amma kuma ga wanda suka ƙi Allah kuma gashi Allah yana musu arziki. To shi yasa sai Allah ya bar kowa ya aikata duk abin da ya ga dama. Ka aikata mai kyau, kai zaka girba; ka aikata mummuna, kai zaka girba. Domin duk abin da mutum ya shuka shi zai cire ai. Ba za ka je ka shuka dawa ka ce za ka je ka ɗebo shinkafa ba, sai dai ka bi ta gonan wani. To Allah madaukakin sarki ya ce wannan shine sakamako na kafirai. A ƙarƙashin waɗannan ayoyi, su mutanen Saba Larabawa ne, Allah ya ɗaiɗaita su. Kuma ga lokacin ya riga ya zo ko? Su Allah ya babbaza su. Allah ya ce wa mazzaqnahum kullu mumazzaq. Allah ya ɗaiɗaita su wurare daban-daban. Aka ce daga cikin su shi da akwai waɗanda suka zama, in dai wannan baturen ba Yahude ba ne, za ga yana jin haushin ba Yahude, saboda ya san cewa shi kawai kadanga me ake cewa sa baki ka bata ruwa jaba ko duk yanda ya je shi bata ruwa yake, shi dai kawai ba a zaman lafiya da shi. Yanzu da ba Yahude zai zo an gwamma ɗin nan, sai ya ƙoƙarin gurbatar da wasu. Wannan shi ka'idan shi ne kawai. Me yasa Allah ya daidaita su? Saboda irin kafirci da suke ma Allah madaukakin sarki. Kuma Allah ya zaɓe su a cikin halittu, Allah ya fifita su da yawa, ya ba su ababai bila adadin. Annabawa a cikinsu ne, akasarin annabawa daga cikinsu suka fito. An jiyar da su daɗi.